Ya ce shugaban ƙasa ya cika alƙawullan da ya yi ma 'yan arewa. To ya taso daga Gombe ya zo Bauchi, ya zo Jos, ya zo na Akwanga, ya zo ya wuce Kepores ɗin, ya zo Akwanga, ya zo Abuja. Ko da da mota ɗaya ce, Hilux ɗaya ta security, sannan mu san tsaro ya inganta.
Wallahi tallahi Matawalle, ka ji tsoron Allah. Wallahi tallahi ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah. Alaƙar mu da kai daban, mu gaya maka gaskiya daban. Wanda ya kashe mutanen nan 35 ɗan ta'adda ne, a jihar Zamfara ya fito ya kashe mutum 35. Idan ya sami mace mai ciki zai yanka ta yankan rago, ya yanka cikinta, ya ɗauko ɗanta ya jefa wa kare ya ci. Ma Nuhu Ribadu, ka ji tsoron Allah. NSA, ka ji tsoron Allah.
APC ma wai abin da take kira wai a sanya dokan ko ta ɓaci a jihar Zamfara. Ko me doka ta ɓaci za ta yi ma al'ummar jihar Zamfara, inda ma aka sa wani amfani ta yi yanzu haka?
Biyo bayan ta'azzarar matsalar rashin tsaro a jihar Zamfara da ta kai ga an sace sama da kimanin mutane 150 da ma yankan rago da aka yi ma kimanin mutane 38 bayan biyan kuɗin fansa, lamarin da ya sa wasu daga cikin 'yan jam'iyyar adawa suka fara kira ga gwamnatin tarayya da ta sanya dokar ta ɓaci a jihar. Kiraye-kirayen da wasu suke ganin cewa bita da ƙulli ce ake wa gwamnan jihar Zamfara domin a raba shi da kujerar mulki. Domin kuwa wannan matsala ta rashin tsaro ba matsala ba ce da ta rataya a iya gwamnan jihar Zamfara. Ta rataya ne hatta akan ministocin tsaro da aka naɗa domin samar da tsaro a faɗin Najeriya baki ɗaya, wanda ake ganin cewa su ma a nasu ɓangare sun gaza. Ga dai tsokacin wasu daga cikin jigajigan siyasan jihar Zamfaran game da wannan lamari.
Nan Gombe shi shugaban gwamnonin Arewa. Idan ya ce tsaro ya inganta, ko kuma ya ce shugaban ƙasa ya cika alƙawullan da ya yi ma 'yan Arewa. To ya taso daga Gombe ya zo Bauchi, ya zo Jos, ya zo na Akwanga, ya zo ya wuce Kepores ɗin, ya zo Akwanga, ya zo Abuja. Ko da da mota ɗaya ce, Hilux ɗaya ta security, sannan mu san tsaro ya inganta. Ko kuma ya zo daga Minna, ya zo Zungeru, ya zo Kampanin Bobi, ya zo Mariga, ya zo Rijau, da convoy ma mota ɗaya ko biyu, sannan ya tabbatar ma da arewacin Najeriya tsaro ya inganta. Ko kuma ya taso ya zo Katsina, ya zo Kankara, ya zo Dutsen Ma, ya zo Jibiya, ya zo Batsari, ya zo ‘'Yan Tumaki, ya zo Mararraba Yakawada, sannan mai zo ya tabbatar mana da cewa tsaro ya inganta. Ya zo Zamfara uwa uba, ya zo in ya zo Zamfara Gusau, convoy biyu ɗaya muka so ya zo da shi ma, ba wai ya je shi ɗaya ba ma, sai ya zo Shinkafi, nan akwai inda ake ce ma Lambar Ƙaura, sai ya je Jibiya, ya je Zurmi, ya je Gurbin Ɓore, ya je Jibiya. Daga nan sai ya dawo kuma ya zo Shinkafi. Idan ya zo Shinkafi, ya wuce Shinkafi, ya je Sabon Birni, ya je Isa, ya je Sabon Birni, ya je Goro, ya je Edimawa.
Wato wuraren da kake lissafowa ya nuna cewa kamar Kana da ilimi na arewacin Najeriya, wato
Ya je Wurno. Sannan ya zo Gundumi. Sosai, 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 sai ya zo Gundumi.
Abin tambaya nan
Ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, Zaharaddin, in ƙara magana ta kaɗan. Sai ya zo kuma Kware, daga nan ya je Gwadabawa, ya je Illela, ya je Gada, sannan ya hwaɗa Keɓe inda Lakurawa suke. In ya dawo daga nan sai ya hwaɗa Argungu, Kebbi, can Kebbi, ya hwaɗa Kan Giwa, dan abin nan Dandi Local Government. In ya je wannan wuraren ya dawo salin alin lafiya lau. Sannan in zai wucewa ya bi ta Saka ba Wasagu, Bena, ya faɗo Ɗan Sadau, ya faɗo Ɗan Gulbi, sannan ya faɗa Kwantagora. In ya dawo salin alin ko ta ba a halbe ba. To sai mu tabbatar da cewa mai girma Bola Ahmad Tinubu ya cika alƙawalla na abin na zaɓe. Abun baƙin ciki, mu da muke da mu 'yan jam'iyyar APC wanda muka yi fafutukar yaƙin neman zaɓe a shekara ta 2023, domin ina cikin kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa. Amma abun baƙin ciki, arewa maso yamma mun ba da ƙuri'a 2,600,000 fiye da arewa maso gabas, fiye da arewa maso tsakiya. Idan duka haɗa ƙuri'un arewa, kashi 64 da ƙuri'un da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu, kashi 64 cikin arewa da ya samu ƙuri'un arewa ne. Amma yau mu a 'yan baya, mu a cikin masifa, mu a cikin talauci. Yau a ce irin Katsina, UNICEF ko World yana jin UNICEF ne ko UN su ce he yaro he da 600 suka mutu saboda yunwa da fatara. Duk gwamnan da ya zo, duk gwamnan da shi ya goyi bayan a zo a wannan maganganun da shi shugaban gwamnonin arewa ya faɗa, to da shi da Allah. Kuma duk gwamnan da ya ce alƙawulan da an ka cika, in dai yana serving ɗin tenure ɗin harko ne, in yanzu an karon harko shi na zama gwamna, kada Allah mai da shi kujera ta. Duk kuma ministan da ya goyi bayan cewa alƙawulan da mai girma shugaban ƙasa ɗauka na yaƙin neman zaɓe shekara ta 2023 ya cika, to kada Allah ya dawo da shi kujera ta, ko kuma Allah ya kawo ƙaddara da ya waye gari nan da sati ɗaya shugaban ƙasa sauke shi kujerar shi. Domin wannan ƙarya ce, ‘yan anshin shata ne, sun zama bambaɗawa. Wanda bai wuce wata ɗaya ba, shi Kashin Shatima ya ce lokacin Bello Adoke yana ministan shari'a na Najeriya, an kawo ƙudirin a cire shi gwamna a taron majalisar zartarwa na ƙasa. Ya tashi ya ce ma shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, tsohon shugaban ƙasa, cewa kundin tsarin mulki na shekara ta 1999 aka ba kuskurima bai ba shugaban ƙasa dama ya cire zaɓaɓɓen gwamnan nan Borno ba. Aka tashi aka ɗauki ƙudurin nan aka kai majalisar wakilai ta ƙasa. Majalisar wakilai ta ƙasa, lokacin tsohon gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal yana kakakin majalisa, ya ƙara gabatar da ƙudurin nan gaban 'yan majalisa, suka watsa da ƙudurin nan, suka ce kundin tsarin mulki na Najeriya babu inda ya ba da dama shugaban ƙasa ya cire gwamna, zaɓaɓɓen gwamna, domin shi ma zaɓe ne an kai. Ana iya cire gwamna sai ƙarƙashin majalisar dokoki ta jiha, ko shi sai in ya laifi. Sannan ana iya canza gwamna sai in ya mutu ko ya samu nakasa ko kuma ya aji da kanshi karan kanshi. Saboda haka waɗanda ka kiraye kiraye a sa dokar ta ɓaci Zamfara, me yasa ba su kiraye kiraye a sa dokar ta ɓaci Taraba? Me yasa ba su kiraye kiraye a sa dokar ta ɓace a jihar Maiduguri, Borno, inda aka kashe mutum fiye da 200,000, aka wace garuruwa fiye da mutum miliyan 2, aka ƙone wurare da 'yan gudun hijira fiye da miliyan 1.5 suna watsu a cikin jihohin Najeriya? Me yasa ba su yi kiraye kiraye ba a sa dokar ta ɓace a Edo, inda an ka ƙona mahorautan mu 'yan arewa jihar Kano da motar Dangote kurmumus? Me yasa ba su ce a sa dokar ta ɓace ba a jihar Plateau ba ko a jihar Benue ba?
Wannan abin da ake yi mana, ni abin da na ɗauka ma kusan raini ne. Don menene raini? Ai muna da minista na tsaro na ƙasa ga baki ɗai, ɗan Jigawa ne. Muna da minista na tsaro, ƙaramin minista, ɗan jihar Zamfara ne. Me suka yi a kai? Wannan matsala ce wadda take a ƙofar gidansu, a gidansu take. Abinda gwamnatin jiha za ta yi, ta taimaka inda ya kamata ta taimaka ma jami'an tsaro waɗanda ita gwamnatin tarayya ta turo. Amma ba kawai wai a zauna ba. Yanzu idan ka duba ma abin takaici da Allah wadai, wai APC ma wai abin da take kira wai a sanya dokan ko ta ɓaci a jihar Zamfara. Ko me doka ta ɓaci za ta yi ma al'ummar jihar Zamfara? Inda ma aka sa, wani amfani ta yi yanzu haka? Balle a ce wai a kawo jihar Zamfara. Kawai abin da ya damu mutane kawai, kowa siyasa kawai ta dame shi. Idan aka sa dokar ta ɓaci, an ka cire gwamna, an ka cire 'yan majalisa na jihar Zamfara, an ka kawo soja ko ɗan civil defense ma, me wannan abu zai canja? So jam'iyyar APC ta ma rasa me za ta yi. Kawai abin da ya damu jam'iyyar APC a jihar Zamfara shine a ta faɗi zaɓe. Don haka nan duk ma yanda za a yi kawai yanzu, amma jihar ma duk abin da zai faruwa da ita ya faru da ita. Shugaban ƙasa ya take da ministoci. Ai wannan laifi akan shugaban ƙasa yake. Sannan shi shugaban ƙasa Ya naɗa mutane, kuma 'yan asalin wannan yanki namu ya naɗa, ya ba su ministocin tsaro. Kar ka manta, Malam Abdullahi, a wannan sashe namu na arewa maso yamma, wanda ya ƙunshi jihohi guda bakwai. Jihohin nan da na gaya maka su ɗaya ne mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe a 2023. Su ɗaya sun ka zaɓe shi. Babu inda ya ci zaɓe a waɗannan jihohi guda bakwai sai jihohin Jigawa da Zamfara. Kuma su ya ɗauka ya ba su ministocin na tsaro, ya ba wannan babban minista na tsaro, ya ba wannan ƙaramin minista na tsaro. Me sun ka tsina nama wannan yankin namu? An kira gwamna da commander in chief ba. Commander in chief a ƙasa guda ɗaya ake yi, kuma shugaban ƙasa shine commander in chief na askarawan Najeriya gabaki ɗaya. Kuma shi ɗaya yake da dama ta ya tura soja ko ya tura ma ɗan sanda ko a yi wani abun nan. Amma dai kamar yadda na gaya maka, ba wai na ce gwamnatin jiha ba ta da laifi ba ko kaɗan. A'a, ya danganci abubuwan suke. Ni ba cikin nake ba, don haka nan ba zan iya ce maka me gwamnatin jiha ta yi ko me abba ta yi ba. Amma dai magana ta gaskiya ta lillahi wa rasulihi, to shugaban ƙasa shine yake da haƙƙi na kariyar rayuwar waɗannan mutane. Abinda gwamnatin jiha za ta shine abinda mun ka saba gani, shine ta ba da tallafi ga waɗannan mutane da wannan abu ya shafa, ta tallafa ma jami'an tsaro da an ka tura wurin, ta tabbatar da walwalansu da jin daɗinsu, ya suke zaune, me za su yi, me suke buƙata, gwargwadon hali gwamnatin jiha ta yi abin da ya kamata ta wannan ɓangaren.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.